Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na zo muku da albishir. Ina mata masu capacity, mata 'yan gayu waɗanda suka san darajar gyara. Ba fa da ke nake ba, irin ku masu 'yan how much kuma ku ce ya muku tsada. To dama abu mai kyau yana da arha ne? Ai Hausa suka ce arha ba ta ado. Ina magana da mata masu capacity. To albishirinku, na kawo muku mai da kuma sabulu na gyaran fata, har ma da scrub na goge dead skin. Ba wai man da zaki fari ba, ba mai na bleaching ba, mai na gyaran fata, fata ki ta yi luwai-luwai, kalan madara, kalan masu kuɗi, ta yi ban sha'awa, ta yi kyan gani ga mai gida. Mata masu fama da baƙin matse-matsi ko na hammata, ina da man da in kun shafa zai dirje gurin nan ya goge shi ya yi ƙal ya yi kyan gani. Habawa wani abu sai kun gwada. Ku dai ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sabulun da man domin gyara fatar ku don ku ƙara girma da ƙima da kankaro daraja da capacity a gurin miji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma.
Kashi na 15.
Dan Allah waye ne? Wannan karan cikin zakwaɗi Mas'ud ya yi mata tambayar. Har ya kasa zama guri ɗaya. Laila da ke dariya sosai ta kasa bashi amsa, sai ya toshe bakinta da ta yi hawa yana ɗaga a fuskarta. Ganin ba za ta bashi amsa bai sa Mas'ud ya yi saurin warcewa da ya yi bakin ƙofa da gudu, zai karanta menene a cikin wayar. Ai kuwa ɗib dariyar Laila ta ɗauke, ta yi kansa cikin ɓacin rai, babu wasa a fuskarta ta ce, Mas'ud ba ni wayata, kar ka yadda ka karanta min saƙo. Ka bani wayan nan na ce ko? Mas'ud da ke juye-juye ya fara karanta message ɗin, yana zille mata tana kaiwa wayar cafka. Sai da ya kai ƙarshe ƙwaƙwalwarsa ta bashi amsar wa yake turo mata message ɗin duk tsawon wannan lokacin. Tun yaushe? Shi ne tambayar da Mas'ud ya yi wa Laila yana miƙa mata wayar. Karɓa ta yi tana hararar ranta a ɓace, ta koma ta zauna akan kujera tana mai da numfashi a hankali. Shi ma biyo ta ya zauna a kusa da ita, ya zuba mata idanunsa masu kama da na Sabrin. Baki bani amsa ba. Dago ido ta ta kalle shi, kana ta ɗaura ƙafafunta akan kujera, ta ce me yasa ka tambaya? Kawai ki amsa ni Kalti. Zai yi sati. Ta ba shi amsa tana mai kawar da kanta gefe ganin irin kallon da yake wurga mata na tuhuma. Me yasa kika fara ɓoye min sirrinki yanzu? A da duk wani motsinki da kowane abu da ya shafi rayuwarki na sani Kalti. Kuma ni ma kin san nawa. Me yasa kike son ɓoye min abin da ke tsakaninki da shi? Me yasa? Ya tambaye ta yana mai jiyo da fuskarta ta kalle shi da kyau. Haɗe fuska ta yi ta mau, kana ta ce Mas'ud ba na son irin haka. Komai ne a rayuwana sai na faɗa maka? Eh mana. Sake min fuska, kar ka ɓata min kwalliya. Ta ce da shi tana hararsa kaɗan. Sake mata fuskar kana ya riƙo hannunta duka biyun yadda ba za ta juya mishi fuska ba. Ya ce ina jinki. Ajiyar zuciya ta sauke tana duban shi cikin ido. Ta ce ba za ka yi jojin ina ba? Na daina. Ya amsa mata yana murmushi kaɗan. Ganin haka yasa ita ma ta sake fuskarta, ta fara bashi labarin Haidar da take ɓoye mishi. Ta ƙarasa da cewa ban san me yasa ba. Na kasa korarsa kamar yadda nake yi wa sauran masu cewa suna son aure na. Ko dan idan yayi wasu abubuwan yana tuna mana Aliyu ne? Ko dai haka kawai Allah ya haɗa jininmu. Babu magana wai ko ina son shi Mas'ud. Wallahi babu ita. Haidar ba sa'a na ba ne. Sannan ko auren zan yi, ina da zawara daidai shekaruna da zan aura. Ni dariya yake bani dan shirmansa yayi yawa. Shi da gaske wai aure na zai yi. Ta ƙara shi magana tana darawa. Murmushi kawai Mas'ud yana kallon yadda take walwala kamar bata taɓa wata damuwa a rayuwarta ba. Wadda hiran Haidar ne kaɗai yake jawo haka. Sai ki matsa masa ya fito da mata kafin lokaci yayi. Dan yanzu saura sati 2 biki. Zai yi wuya a yi auren nan da shi, amma ko daga baya ne zan masa idan Allah ya nufa. Ko tare da naki za a yi bikin nashi. Faɗin Mas'ud yana karanta yanayinta. Laila ta ɗan yi jim kaɗan tana tunani, sannan ta ce idan kuma haka ne ba zan samu damar halarta auren shi ba. Ina dai jira ya fitar da mata ya aure kafin Alhaji Abdul ya gane halin da ake ciki ya kore shi a aiki. Da wannan ma dan wannan.
Amma Kalti, daga yau bana son ki ƙara ɓoye min wani abu da ya shafi rayuwarki. Kar ki manta tun a da tare muke sirrinmu, kuma har gobe ina son mu kasance a haka. Na yi alƙawari ba zan sake ba, amma kai ma you have to trust me, cewa ba na yi wa Haidar soyayya ta aure. Allah ne ya haɗa jininmu, kuma nake taimakonsa babu gajiyawa. Na yarda da ke, Kalti. Kwana 2 da haka Haidar ya iso gidan Laila kamar yadda ta umarce shi. Ganin Mas'ud zaune kusa da ita ya ji kamar ya je ya bashi naushi. Amma tana cewa ƙaninta ne, sai ya samu sauƙi a zuciyarsa. Zama ya a ƙasa kamar kullum ya gaishe su, tana tambayar shi jikin Ammi, ya ce ta samu sauƙi sosai. Sai dai Laila ta lura da wani kallon soyayya da yake mata idan Mas'ud baya gani, wanda hakan ya so ya bata dariya, amma ta tamke fuska kamar bata gani ba. Ka fitar da matar? Tambayar farko kenan da ta fara masa. Gyaɗa kai ya haɗa da cewa na samu. Wace ce? Kuma a ina take? Ta yi masa tambaya tana riƙe numfashinta. Kalla Mas'ud ya ga shi ma jiran amsarsa yake. Sai ya haɗiye yawo ya ce sunanta Minat, a unguwarmu take. Amma iyayenta ba su shirya aurenta nan da sati 2 ba. A jiya zuciya Laila ta sauke wadda bata san ta riƙe ba. Mas'ud ya bi ta da ido, ya ɗan yi murmushi ta gefen bakinsa. Sai yaushe kenan? Zuwa wata 5 ko sama da haka, saboda ba su shirya ba, kuma ba su da ƙarfi. Ya amsa mata cikin sauri kamar yadda ya haddace magana tun ba yau ba. Kallon Mas'ud ta yi suka yi magana da ido, kana ta jiyo da dubanta ga Haidar. Ta ce shi kenan, da zarar an yi auren Sabrin hankali na ya dawo jikina za a fara naka. Sai kawai dangin mahaifinka magana, a je a nema maka aurenta. Ya yi shiru ya sada kansa ƙasa, fuskarsa ta canza zuwa baƙin ciki. Kallon juna Mas'ud da Laila suka yi, kana ta mai da dubanta ga Haidar, ta ce Haidar lafiya dai ko? Ban san su waye dangin mahaifina ba, haka kuma ban san na mahaifiyata ba. Ammi kaɗai na tashi na gani a matsayin zuri'ata. Ya ƙara she magana yana rintse idon shi kaɗan saboda hawayen da suka taru su koma. Mas'ud ya miƙe tsaye ce idan kana buƙata ta ina ɓangaren ka. Kana ya fice bar musu falon. Cikin tausaya Laila ta dubi Haidar, ita ma ta ji hawa yana taruwa a idonta. Ta ce baka taɓa faɗa min ba. Ba na son yin magana da kowa ne. Ka tambayi Ammi, ita za ta sani Haidar. Duk tsawon wannan lokacin me ya hana ka tambaye ta? Tambayar ta da ne yasa ciwon ta ya tashi har ta kwanta a asibiti. Idan kuma na ƙara matsa mata, zan iya rasa ta. Alhalin she's all I have. Kana ganin za ta iya faɗa min idan na je mata da magana aurenka? Ba za ta faɗa miki komai ba. Ƙarshe ma hakan kan iya tayar da ciwonta. Idan ba ita ta so yin maganar ba, don Allah kar ki kawo mata shi. Gyaɗa kai Laila tai tana jin zafi a ƙirjinta. Ashe shi ne dalilin da yasa bai taɓa kawo mata hirar ‘'yan uwan shi ba? Ita ma kuma sai ta yi nauyin baki, duk tsawon wannan lokacin bata taɓa tambayar shi ba. Ganin har lokacin Haidar baya cikin walwala ya sa Laila ta ji babu daɗi, domin ta bi saba da barkwancinsa, ko da kuwa wani lokacin yana wuce gona da iri. Sallaman shi tai ya fita jiki babu ƙwari, sannan ko ‘yar tsokana da yake mata na maganar soyayya yau bai mata ba. A nan ta gane hakan ba ƙaramin cinsa yake a ciki ba. Waye ba zai so sanin tsatsansa ba? Bayan tafiya Haidar ta kira Mas'ud ya dawo take faɗa masa wasu abubuwa da ta gani game da shi wanda a da bata ɗauke shi a komai ba. Sai yanzu na gane dalilin da yasa har Ammi ta kwanta asibiti amma babu wani ɗan uwansa da ya zo ya duba ta. Ni ma a yadda na samu labari ba su da kowa sai junansu. Kuma yana da shekaru 23 suka zo wannan unguwar suka zauna. Mutanen unguwar sun ce ba su san daga ina suke ba, amma ba su da wani mummunan hali ko wani abin kushewa. Laila ta yi wa Mas'ud kallon tambaya, ya kuma gane. Ya ba ta amsa da cewa Kalti, a yanda kike ji da shi, ba zan baki ya cutar da ke ba idan ya gama shiga jikinki. Shi yasa na yi bincike akan shi sosai. Sai dai Haidar ba shi da wani mummunan hali, illa rashin sanin daga inda suka fito. A nan garin ya university har ya gama tare da abokinsa Nasir. Ina ga sauran tarihinsa na baya zai iya faɗa miki idan kika tambaye shi. Kana tunanin zai faɗa min? Zai faɗa miki tunda ya ce yana son ki. Mas'ud kenan. Yau kuma kai ne kake faɗan hakan da bakinka? Da ya ɗan murmushi da iya kasa fatar baki. Ya zan yi, idan ma kin ce za ki aure shi ni ba zan hana ki ba, domin kuwa hakan ba haramun ba ne Kalti. Wasa kake ko? Ta tambaye shi cikin mamaki dan bata tsammaci jin haka daga gare shi ba. Komai kika yi a rayuwarki zaki samu wani hakan bai mishi ba. Komai da kika sani. Wannan ba amsa ba ce. Sannan zai wuya a bashi auren yarinya a garin nan, matuƙar ba a san asalinsa ba. Kamar abin da wuya. Da haka ya tashi ya shiga ɗakinta ya ɗauko mata hijabi yana cewa ki tashi mu tafi.
Lafaya zan sa, ta ba shi amsa tana mai karɓar hijabin ta koma ɗakinta da shi. Minti 5 da hakan ta fito sanye da lafaya green wadda ta yi mata kyau ba na wasa ba. Kin yi kyau kam sosai, amma hijabin ya fi rufe miki jiki, Kalti. Kai ma ka san na fi son lafaya akan hijabi. Bai ƙara cewa komai ba ya gaba ta bi shi a baya. Suka biya Laila Beauty suka ɗauki Sabrin, daga nan kuma suka wuce kasuwa siyayyar kayan biki. Bayan sun da daddare, Laila ta shiga ɗakin Abul ta same shi kwance akan gado ya rufe idanunsa yana bacci. Ta yi murmushi tana ganin ya ce kowace rana yake ƙara kama da babansa kamar an tsaga kara. Har za ta tafi ta ji muryarsa yana kiran sunanta. Mama, dama ba kai bacci ba? Ta iso gaban gadonsa ta zauna tana ƙara godewa Allah da ya bata su. Yanzu nake shirin yi. Shi ma ya tashi zaune yana kallon ta. Kwana 2 baka son cin abinci har ka rame. Dubi yadda idonka ya faɗa. Ko dai baka da lafiya ne? Ta taɓa goshinsa amma bata ji alamar zazzaɓi ba. Cire hannun nata ya daga goshinsa ya riƙe a nasa, ya ce, "Mama, me ya da shi gidan nan yau?" Ya Allah! Ta rantsa idanta, kana ta buɗe su ta kalli Abul. Cikin gajiya da magana ta ce, "Abul, ba auren Haidar zan yi ba. Zuwan da kaga yayi, Mas'ud ne ya kira shi, ya ji ko ya tsaye da mata. Dalilin nasu haɗa aurensa da na Sabrin. Amma hakan bai yi ba, saboda iyayen yarinya ba su shirya ba. Haidar mutumin kirki ne, Abul. Sannan wancan abin da ya ba mu haƙuri ni da Mas'ud." Ta yi masa wannan ƙarya don kawai hankalinsa ya kwanta. Wani irin farin ciki ta gani kwance a fuska Abul wanda ya saka ta nishaɗi har sai da haƙwaranta duka suka bayyana. Mama, da gaske? Tsaki ta ja cikin wasa ta ce, "Ban sani ba." Sai ta fuska saye ya zama babu wannan wasan. Ya ce, "Ki min alƙawarin cewa ba za ki taɓa aurensa ba." Abul! Za ta yi magana ya dakatar da ita cewa, "Just promise me, mama. Ina son hankali na ya kwanta yadda ko da gaba na gan shi a gidan nan ba zan nemi karya shi ba." Ba za ka iya faɗa da Haidar ka ci nasara ba, Abul. Ta yi dariya kaɗan cikin ganin wautarsa. Shi ma ɗaga kai ya sama yana tuno siffar Haidar. Kuma idan har aka bari suka yi faɗa ba ƙaramin kashi zai sha ba. Sai dai ko rundunar sojoji ne zai iya tarasa in dai akan mamansa ne. Sai yanzu nake mamakin yadda aka yi bari Uncle Mas'ud ya ja kular rigarsa har waje bai ƙwace ba ko ya fighting ɗinsa back. Murmushi kawai tai bata ce kanzil ba. Abul ya ci gaba da magana. To yanzu ki min alƙawarin. Ya jefar da waccan magana yana miƙa mata hannu don a yi sealing ɗin alƙawarin. Ita ma miƙa mishi nata hannun tai tana cewa, "I promise." Amma kai har yanzu idan mutum zai maka alƙawari sai ya yi shaking ɗin hannunka? A cikin sati 2n nan, Laila na yawan kiran Haidar idan wani aiki ya tashi da take son ya mata. Ƙarshe ma motar ta da hannunsa, duk inda za ta je shi zai kai ta. Wanda hakan ya faru ne da sa hannun Alhaji Abdul, wanda ya ba Haidar damar barin ofis matuƙar Gimbiya Laila ce ta kira shi. Wai Hausa suka ce rashin sani ya fi dare duhu. Sabrin wacce ba ta son bid'a, walima kaɗai aka yi a bikinta. Komai da aka yi Haidar na ciki, sannan minti kaɗan Laila za ta kira shi har falo zai shigo ta ba shi wani aikin ya tafi. Sai dai duk inda ya haɗa ido da Sabrin ko Abdul hararsa kawai suke. Sabrin kuwa hada jan tsaki da ya mata fatan alkhairi a aurenta. Ƙawayen Laila, wato Hajiya Maryam da Hajiya Shatu kuwa sai da suka tambaye ta waye Haidar, gani yadda yake shige da fice a bikin kamar na ƙanwarsa, wanda hatta Abul bai kai shi hidima ba. Wallahi wani maraya ne wanda yake da nutsuwa sosai, gashi zai miki aiki tsakani da Allah ba cuwa-cuwa. Halinsa na ƙwarai yasa na sama masa aiki a ƙarƙashin Alhaji Abdul. Allah ya biya ki uwar kwashe-kwashe. Faɗin Hajiya Maryam tana jinjina halin ƙawata ta na tausayi. Ba ki da dama. Shi ne kawai abin da Laila ta faɗa tana murmushi ba tare da ta sanar da su ainihin me ya faru a tsakaninta da Haidar ba. Bayan an gama walima aka fara ɗaukar hoto, wanda Sabrin ce da kanta ta zaɓi mai ɗaukar hoton saboda ya san makamar aikinsa. Ana cikin ɗaukar hoto Laila ta ji kamar mutum na kallonta, ta juya ta fara duba a ina ne. Haidar ta gani tsaye a bakin mashigar hall ɗin, hannayensa sanye cikin aljihun wando yana mata murmushi. Sosai ya yi kyau cikin maroon ɗin shadda wacce ta tsufa kaɗan, amma hakan bai hana shi haska a cikin jama'a ba. Magana ya mata da baki wanda bata gane ba. Sai ya ɗauki wayarsa yana kaɗa mata alamar ta duba tata. Haidar matsala, ta furta a hankali tana ciro wayarta daga cikin purse ɗinta. Sai dai kafin ta buɗe wayar aka sake cewa su tsaya don ɗaukar wani hoton. Ana ɗauka ta je shigowar saƙo a wayarta. Ta matsa gefe tana ce masa, "Carry on. Ina zuwa zan yi waya ne." Kana ta buɗe saƙon wanda ta karanta kamar haka. Kamar yau mu ma ranar mu za ta zo, and I will be the happiest man on earth.
I love you, Hajiyata. Wani irin abu ta ji tun daga ƙafarta har tsakar kanta, wanda ta jima bata ji hakan ba tun bayan rasuwar mijinta. Haidar na neman ya wargaza mata lissafi, yana nema ya jawo mata liƙi. Ka daina turo min irin wannan message ɗin. Ta tura masa, kana ta koma aka ci gaba da ɗaukar hoto, amma tunaninta kaf na kan saƙon Haidar. Juyawa ta inda yake, ta ga baya wurin, sai ta ji zuciyarta babu daɗi. Sakan 10 da haka ta ji ƙarar shigowar wani saƙon. Har kin fara kewata? Mm, ba zan daina ba, har sai ranar da na ganki a ɗakina. Tana karanta ta kashe wayarta ta gaba ɗaya, ta ƙara duba ba ta gan shi ba. Ƙarshe ta tabbatar ya koma gida, don tun safe ya zo gidanta. Gashi har magariba ta kunno kai bai koma ba. Ita kanta ta san ya gaji, kuma ya kamata ya huta. Wani lokacin maganar shi kunya haɗi da takaici yake bata. Bai san cewa ita ɗin ba yarinya ba ce da zai yi amfani da waɗannan kalmomin don ya sayi zuciyarta? Washe gari Asabar aka ɗaura auren Sabrin da Salman. Sai a lokacin kuma Laila ta yarda da gaske za ta rabu da ‘yarta wacce ko sau ɗaya ba su taɓa rabuwa ba ko da na kwana ɗaya. Dalilin saka su a ranta da ta yi ya sa ba ta son abin da zai sa ta yi nisa da su. Mas'ud ne ya kira ta a waya kan ta zo falonsa ta yi baƙi. Minti 5 da haka Laila ta isa falon Mas'ud, yanda wasu maza huɗu ke zaune suna hira. Alhaji Abdul, Nazifi, Haruna, abokin marigayi Aliyu na kud da kud, da kuma Alhaji Muktar, abokin Mas'ud. Guri ta samu ta zauna tana masa sannu da zuwa. Yadda kowa ya zuba mata ido yana ƙoƙarin yadda zai yi ta yi noticing ɗinsa. Kwatsam sai ga Haidar ya shigo, wanda Mas'ud ya aika ya siyo musu ruwa, saboda na gida ya ƙare. Da kansa ya ajiye musu ruwan a gabansu yana gaishe su cikin girmamawa. Wadda gaisuwar ubangidansa Alhaji Abdul ta fita kowa. Mas'ud dai yana tsaye a bakin ƙofa yana kallon masu neman auren yayarsa. Nazifi da ya bayar da auren Sabrin ne ya fara magana. Alhamdulillah, Hajiya, an ɗaura aure lafiya a bisa sadaki 50,000, gashi nan. Kai yaro, zo ka miƙa mata. Ya kira Haidar wanda Mas'ud ya tsaye da shi haka kurum ba tare da ya faɗa masa me zai yi ba. Haidar ya je ya karɓi kuɗin ya ba Laila tare da kanne mata ido ɗaya yana cewa wata rana haka za a danƙa miki naki a hannunki. Wannan magana ta ba Laila kunya ba ɗan kaɗan ba. Ya bar gurin tana cewa mara kunyan yaro kawai, wanda kowa ya ji a falon. Dutse ido ya dawo kanta ana jiran a ji me ya faru. Haidar ko komawa ya gefe, Mas'ud ya tsaya a nan yana dariya ƙasa-ƙasa, tunda ya lura aikinsa a falon miƙa abu ne. Nazifi da ya kasa haƙuri ya dubi Laila, wacce har lokacin bata bar murmushi ba. Ya ce, lafiya dai Hajiya? Me ya miki na rashin kunya? Laila ta ɗan rage murmushi ta kawar da zancen, ta ce Allah ya sanya albarka a auren. Amin amin, dukansu suka amsa. Yanzu kam sai na maman Sabrin ko? Alhaji Muktar ya yi wannan magana don bayan gaisuwa da ya da Laila. Kana ya shafi gemunsa yana mata kallon ƙauna. Sun kuya da kanta ta yi ƙasa, ganin yadda mutanen falon suka zuba mata ido, kowa bakinsa ɗauke da murmushi, a zuciyarsa kuma yana fatan ta zaɓe shi. Haidar dai gintse fuskar sa yayi domin ya lura Mas'ud na karanta shi tun lokacin da ya saka Laila dariya. Alhaji Abdul ne ya fara magana cikin barkwanci, ya ce ai taƙi ne, amma da tuni kun ji komai ya kankama. Wannan magana ya sa kowa ya maida dubansa kansa. Haruna da ya san da zancen tun zamanin da ya bi shi da kallon tausayi. Haidar da bai gane kan zancen ba shi ma ya tasa dariya. Mas'ud na kallonsa ta wutsiyar ido. Daga nan suka ɗan yi hira na minti 5 cikin raha, sai dai kowannensu ta ciki na ciki. Daga baya suka mata sallama ta koma gurin baƙi masu shirin ɗauka amarya. Ko da aka zo tafiya da Sabrin, sai da Laila ta yi hawaye. Ƙarshe barin falon ta koma ɗakinta, aka fita da Sabrin gurin motoci, ita ma tana kuka tana kiran sunan mamanta. Gidan Laila ya watse, biki ya koma gidan su Salman. Mutane ƙalilan da ba su fita waga amarya ba suka fara gyaran gidan da taimakon masu aikin Laila. Tana kwance a ɗaki tana tunanin Sabrin ɗinta, ta ji an buɗe ƙofa an shigo. Ƙamshin turaren Mas'udu ta shaƙa a ƙofofin hancinta ya sa ta gane waye. Wai an ce kina kuka, da gaske ne? Ya faɗa yana takuwa zuwa bakin gadonta. Tashi ta yi zaune, wasu hawayen na ɗiga a fuskarta. Ta ce ban shirya rabuwa da ita ba yanzu Mas'ud. Ya yi murmushi yana kiran sunanta. Kalti, ba na son rashin kunya. Idan ba rarrashi na za ka yi ka fitar min a ɗaki. Ta share hawaye tana murmusa kaɗan. Zama ya akan kujerar madubi bayan ya daina dariya. Ya ce Sabrin za ta iya kula da kanta domin tana da sauƙin kai da hankali. Sannan kin yaba da hankalin Salman ne shi sa kika ɗauki ‘yarki tilo kika bashi aurenta. Ki gyara fuskarki, ga can Umma ta zo. Da hafa ƙirji Laila tai tana zaro ido.
Ta ce, "Umman marigayi?" Ya gyaɗa mata kai yana tashi tsaye. Sai da aka kai yarinya sannan za ta zo? Ta faɗi tana shafa fuskar ta hoda. A falo suka samu Umma ta hana masu aiki shara, wai za su tayar mata da ƙura kamar a filin yaƙi take. Laila ta samu guri ta zauna tana musu sanda zuwa da fara'arta. Mas'ud kuma ya bar falon yana hararar Umma, ita kuma ta bi shi da kallon banza don har yau ba sa ko ga maciji. Laila ta gaishe da Umma, kana ta dubi Muna, wacce tun karɓan kayan aure bata ƙara zuwa ba, ta ce sai yau? Umma ta karɓe kamar dama jira take. Yanzu ma dan Nazifi ya matsa ne, amma yaushe zaka zo gidan da za a wulaƙanta ka? Wannan magana ta yi wa Laila zafi don ta san har Muna ta tafi bata mata abin wulaƙanci ba. Sai ma entertaining ɗin tawagarta da ta yi, suka tafi suna saka mata albarka. Ta ce me aka mata? Laila ta tambaya tana murmusawa don ta san da gayya suke mata haka, kuma ba za ta ba su wannan damar na ɓata mata rai ba. Ina mai sunan uwar taki? Umma ta tambaya kamar bata ji ba. Da za ka kai ta Umma. Kin ga rashin sanin darajar mutum ko? Yanzu a aurar da jikata, amma har a kai ta ɗakin miji biki tunanin ki aika ta gidana ta yi min sallama ba. Ƙarshe dai Umma ta yi ta faɗa, Laila na jin ta kawai. Muna kuma na gefe tana tsoma baki tana ƙara harzuƙa ta. Yanzu kan tun da kin aure da ita ai za ki yi auren ko? Laila ta kalli Muna, ta ga yadda take jin daɗin wannan cin mutunci da Umma take mata. Kana ta yi kwafa ta ce ni ma na ya kusa. Ba su tsammaci wannan amsar ba, amma Umma ta ji daɗin wannan zance, saboda ko dan Abdul ya koma gurinta za ta so Laila ta yi aure. To alhamdulillah, yaushe kuma da wa? Laila ta gyara zamanta ta ce tukunna dai. Ina shawara, saboda masu son auren na suna da yawa. A cikin dai Alhaji Abdul da Alhaji Muktar ko baffan yaran nan zan zaɓa. Wani irin zabura Muna ta ta miƙe tsaye jikinta hakkiyar ma yake. Ta nuna Laila da yatsa tana faɗin dan cin amana mijin na zaki aura? Yayin mijin naki? To menene a ciki? Na ga da ni da ke duk ci gabanmu ne. Umma ko shiru tai tana tunani. Domin ko da Laila ta auri Nazifi ita ba damuwarta ba ne, muddin Abul zai dawo hannunta. Tashi mu tafi, shi ne abin da Umma ta faɗa. Muna ta kwaye baki za ta yi magana. Umma ta yi gaba a gurin ta barta tana cewa ga saitin Samiru nan guda biyu ki aika wa 'yar taki. Tarƙa shi. Wannan fa shi ne ana wata ga wata. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.